To masu kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda kuma muka wato amshi bakuncin comrade ne ko honorable zance, Yahaya Lawal Sadiq, wanda kuma ya kasance dan gwagwarmaya kuma matashi mai kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma a daidai wannan lokaci yake tare da mu a wannan kafa. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa, muna maka barka da kasancewa tare da mu, barka kuma da safiya. To alhamdulillah. To ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga bari mu tsunduma ka'in da na'in cikin abin da ya haɗa mu. Mu fara da wannan labari na dai ita wannan jam'iyya ta ADC, inda jigajigan jam'iyyu suka haɗu kuma suke tunanin tsindumawa zuwa wannan jam'iyya. Tun da fari ma dai an ji daga cikin wasu jigajigan jam'iyyar na ADC sun ce ba su yarda masu da wannan haɗaka da ko kuma a ce shigowan wa'innan jigajigan 'yan siyasa, ba su fa yarda da ita ba. Kamar yadda ka sani, wannan ba wai haɗaka ake tunanin yi ba kamar abin da ya faru a shekarar 2013 zuwa 2015. Wannan wasu ne a ƙashin kansu, wato a ra'in kansu, jigajigan 'yan siyasa daga jam'iyyu da dama suke ƙoƙarin komawa wannan jam'iyya ta ADC, wanda suke ganin ta haka ne za su iya cimma muradinsu na wato amsan mulki daga hannun wato gwamnatin APC kenan. Ya kaga wannan motsi na su wa'innan jigajigan 'yan siyasa?
To alhamdulillah, farko za mu fara da jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ara mana numfashi har muke iya gudanar da wannan shiri cikin walwala da jin daɗi zance. To magana ta gaskiya akan wannan haɗaka da wannan mutane suke yi domin cimma manufa a kau da jam'iyya ta APC a zaɓe mai zuwa. To ni a iya sani na koko abin da zan iya cewa a nan shine wannan abu ne wanda kaman ana wasa da hankalin talaka. Saboda in ka duba mutanen da suke tasowa suna zuwa domin a yi haɗaka domin a kau da wannan gwamnati ta APC, ina tunanin duk suna a matsayin lema ɗaya ne. Ka fahimci abin da nake magana? Saboda duk in ka duba mutanen nan dai da suke APC, su ne yanzu suka ware kansu suke so su dawo domin su kau da gwamnatin APC ɗin. Dalili, saboda sun nema a ba su wani mukami, to ba su samu ba. To bari su zo su yi gamayya domin su ga cewa sun tunkuɗa gwamnatin APC domin su kuma su samu abin da suke so su cimma muradansu.
To kana ganin wannan ƙoƙari nasu kaman ba daidai ba ne kenan ko yaya?
A'a, zan iya ce maka daidai ne, saboda misali kai a matsayinka na talaka ko ni a matsayina na talaka, gwamnatin da na zaɓa nake da tunanin cewa za ta kawo min canji a rayuwana, to bata kawo min ba. To ga wasu nan sun zo, ko da a ce abin da suke so su faɗa ɗin ƙarya ne, ba yana cikin zuciyansu ba ne, to zan iya bin su domin in samu sauyi a rayuwata. Ka fahimta? So dai
Amma kaga shi irin wannan ai gangami, duk da dai an yi shi a shekarar 2013 gabanin shekarar 2015 kenan, duk da ana cewa ba shi ba ne kai tsaye, amma yana da matuƙar kamanceceniya. Kuma za mu iya cewa kamar fa wannan ma shi ma bai haifar da ɗa mai ido ba, ganin musamman in kana sauraron ƙorafe-ƙorafen talakawa game da wato mulkin da ya zo ta shi wannan
gamayya da suka yi a shekara ta
Shin wannan ba zai sa a riƙa ganin cewa kamar shi ma wannan dai zai iya samun irin karkon da wancan ya yi ba?
Eh, ai shi yasa dama na ce maka, in ka duba duk mutanen da suke wannan abu duk ɗaya suke, kada ka rabe. Idan ka duba a baya an yi hakan kamar yadda ka ce a lokacin da aka zo aka yi haɗaka aka kau da gwamnatin PDP ko an yi hakan, su talakawa kuma sun zaɓi gwamnatin, suna da yaƙinin cewa za su samu sauyi yawa a rayuwarsu. To amma to daga ƙarshe fa ya abin ya kasance? Su talakawan su suka zo, to suna zagin wannan gwamnatin da suka tunkuɗa zuwa sama. Ka fahimta? To wannan ita ma wannan haɗaka da ake so a yi, to wani abu ne wanda ni zan iya cewa kamar suna wasa da hankalin talaka ne.
Saboda ba wani sabon mutum a cikinsu wanda za a ce wannan gashi ya taso ko shi ne yake da ƙudurin zai wani abu. Duk mutane ɗaya ne. In ka duba su Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, su Sanata David Mark da su wane ne, duk su ne.
Su Alhaji Atiku Abubakar. To amma ana tunanin wai kila ko bayan, tun da dai kamar yadda shi Malam Nasiru El Rufai ɗin ya faɗa a wani fira da yi da Arise cewa har yanzu fa su ɗin nan da suke komawa innan jam'iyyu, babu wani mai cewa ga abu, ga wani takara da zai taka. Wasu na ganin cewa kamar kila za su haɗu ne su goya ma wani, musamman kila su nemo wani zakakurin matashi su sa shi a gaba kuma su goya mai
baya. Za ka tuna wannan Malam Nasir Ahmad El Rufa'i lokacin da yake mulkin jihar Kaduna ya taɓa yin wani furici, ya ce daƙiƙi shi ke maimaita aji. Bi ma'ana a lokacin yana a tenure na farko ne na mulkinsa a matsayin gwamna na jihar Kaduna. To amma kuma fa
daga bisani an ga ya zo kuma Ya zarce.
ya zarce ko? To duk wannan duk surutun da yake ko da suke kawai duka aje su a gefe kawai. Yauwa, suna da manufa da suke so su cimmawa. Ka gane, a yanzu ai za su iya cewa komai saboda sun san cewa yanayi na ƙasar yanzu duk a rikice ne. Yau gwamnatin nan ta APC, har ga Allah kowa ya sani sun jijjiga talakawa. Su mutane suna cikin wani kangi wanda suna buƙatan tallafi. To kamar wanda aka ce an jefa shi ne a cikin rijiya. To kana ganin in aka jefo mashi igiya wacce take haɗe da ƙayoyi koko da ƙusoshi, ai zai riƙe ne, bai sani ba. Shi dai kawai burin shi kawai ya ga cewa ya fita.
Ya hau tudun mun tsira.
Yawwa, to haka abin yake.
To amma in har wannan abu ya faru, ana tunanin musamman yawan kome ɗin nan da ake samu kamar zai gurgunta ita babban jam'iyyar adawa ta PDP. Wai kuma kana ganin ma an hada duka gaba ɗaya, wannan ƙoƙari zai iya yin tasirin da zai iya kifar da gwamnatin APC, musamman yadda babban jam'iyyar da aka saba da ita ta PDP yanzu a iya cewa an gurgunta ta?
An gurgunta
Ga magana na kawo jam'iyyar da ba sabuwa ba ce, amma dai ba jam'iyya ce da take da kumari kamar wa'annan jam'iyyu ba. Ga kuma maganar rikice-rikice da yake cikin jam'iyyu da ma ita kanta jam'iyyar ta ADC. Yanzu komawan wa'annan jigajigai ya fara saka shakku akan makomar ita jam'iyyar. Ita kanta jam'iyyar SDP da kwanaki aka fara komawa ciki, shi ma za ka ji ana sun fara maganganu akan yanda me zai zama kuma wato makomar jam'iyyar. Su kansu 'yan siyasan ma a ƙashin kansu zaka ga ana samun bambance-bambancen ra'ayi. Wa'inda ake tunanin za su zo su haɗu a wuri ɗaya, sai kaga suna yin furucin da kaman yana nuna fa za su iya ɓallewa a nan gaba. Shin da wannan ƙoƙari kana ganin ko za a iya kauda gwamnatin APC mai mulki din?
To, ala halin dai abin da zan iya cewa a nan shine, kaga ta maganarka da ka ce wannan yunkuri da suke yi dole a samu bambancin ra'ayi a tsakaninsu ma, domin in ban manta ba kusan hakan ta faru a lokacin da aka yi gamayya, aka haɗu aka tunkuɗar da gwamnatin PDP. In ban mance ba, akwai waɗanda daga baya suke ta ficewa daga jam'iyyar APC ɗin saboda muradinsu bai cika ba. Shi yasa su kamar zan iya kiransu a matsayin kaska ne, sun bi guguwa koko suna so su raɓa su sha jini domin su cimma abin da suke so. To kuma abin da suke tunani ɗin bai samu ba, shi yasa suke ta ficewa. To a yanzu a farko suna ƙoƙari ne su ADC ɗin nan su gina wannan jam'iyya, domin duk abin da zai faru sai bayan zaɓe. Daga nan ne za a yi ta fitowa mutane kowa ana sanin halin wannan, koko me ya zo yi, koko me ya kawo shi wannan jam'iyya din. Kowa ai akwai shi yasa ai ita kanta politics din an gina ta based on interest. Yawwa, idan ma babu ma wannan ma babu ma abun nan a kai. So wannan yunkuri gaskiya za su iya kawo sauyi, bi ma'ana idan suka kawo jajirtattu hazikai waɗanda za su iya kawo ci gaba da sauye-sauye a rayuwar al'umma, to tabbas za su iya kawo da wannan gwamnati ta APC idan aka samu
Wato in dai suka iya tsayawa da kafansu yadda ya kamata kuma suka samu haɗin kan da ya kamata. To Muna fatan Allah ya mana zaɓin alkhairi.
Amin, amin.
Kuma daga ƙarshe dai talaka shine zaɓi, shine wanda zai tantance aya da tsakuwa, zai kuma ga shin wanne ne ya fi mai kenan.
Shine
To ina ga daga nan bari mu tsallaka ɓangaren abin da ya shafi tsaro, matsalar da take ta ƙara kaburi a Najeriya, wanda kuma ta zama maudu'i a duk wani kafa na wato sadarwa da kafafen labarai da ma sauransu duka gaba ɗaya.
sadarwa,
Ko a kwana-kwanan nan an ji cewa a wani mataki na mai da martani, wasu 'yan bindiga daɗi a jihar Sokoto sun kashe mutane 15. To haka dai za ka yi ta ji an kashe mutum 15, an kashe mutane kaza, an yi kaza, an jikkata kaza da sauransu, duk dai a Najeriya din. Matsalan da
Abin da tun muna jin shi a waje yanzu ya shigo cikin gida. To wannan bari yi wata magana da Hausawa suke cewa, ice tun yana ɗanye Masha Allah.
ake tankwara shi.
Ina tunanin mu ma har da laifinmu mutanen unguwa ko mutanen gari, saboda ire-iren waɗannan 'yan iskan nan da suka gawurta a yanzu, in ka duba tun a baya daga ƙananan abubuwa ne suka fara har abin ya taso ya girmama. Ban zo kan gwamnati ba, ina magana a kan mu karan kanmu ne. Ka fahimta? Yawa, mu ma ya kamata mu ba da gudunmawa.
Akwai wani rawa da za a iya taka.
Yaron ka ne ka san cewa baya jin magana, shine ya je ya sace wancan abun, ya sari wannan, ya yi wannan. In an je an kama shi, sai ka je kana kuka, kana roƙo a zo a sake shi. To daga nan yaro shi kenan zai ga, ai to ai na yi wannan abun, to bari ma in je ma in sake yi, ba abun da ma zai faru, saboda ai ina da babana koko ina da mamana koko ina da kawuna, za su je su fito da ni. Amma in aka ce mutum ya aikata wani abu a society, a ce an je kawai an kulle shi ma gaba ɗaya ma ba labarinsa, ya je ya shekaru, to shi da kanshi za ka ga cewa in ya fito, insha Allahu zai natsu, ba ma sai ma an ce maka abun nan ba. Ɓarayi, bari in dawo kan gwamnati kuma. Wannan abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne wanda za mu ce ya kai ƙololuwa a bar kyama a yanayin wannan ƙasa tamu da muke ciki a yanzu. Ma abin da ma zai fi ɓata maka rai, za ka ga cewa har a nan Abuja ɗin, abubuwan da ke faruwa na maganan masu ƙwacen waya, phone snatchers haka, za ka samu cewa abin da yana faruwa a nan za a ga, amma mun fi samun irin wannan cases ɗin a Kano da Kaduna, saboda na lokacin ina tunani ko kwana-kwanan nan ma ana yawan samun cases na kashe mutane a Kano ta dalilin waya. Ka fahimta? To irin wannan, ni a shawara na, ya kamata a ce gwamnati ta yi wani abu, a samar da wuri wanda za a ce wannan wuri ne na jami'an tsaro a unguwa kaza, wanda in dare ya yi za a rinka ba su kayan aiki suna fita patrol.
Mafi yawanci a da za ka ga akwai irin wa'innan Kuma za ka samu 'yan sanda suna yawan, kamar an samu ƙarancin operations na 'yan sanda a cikin unguwanni.
To amma yanzu babu. To laifin wane ne?
Da wurare.
Ce da ni laifin gwamnati ne, saboda menene? Su ma kansu to ma'aikatan ba a inganta su ba. Za ka samu cewa mutum ne yana aikin albashi, amma kafin a biya shi albashin nashi sai an ɗau lokaci, sai ya jigata, ya je ya ci bashi, ya yi kaza, ya yi kaza. Me kake tunani zai je ya maka? Kawai za ka bashi bindiga ne kawai ya je ya abun nan? Wai kuma cikin shi yana jin yunwa, me zai yi? To duk irin wannan ya kamata gwamnati ta rinka lura da su, ta inganta jin daɗin abun nan ɗinta, sannan kuma ta samar da abubuwan da za su kawo irin wannan matsaltsalin, ƙarshen wannan matsalan tsaro ɗin da ake fuskanta. Ba zai yi ba kawai kana tafiya kawai haka kawai wani yaro ƙarami ɗan iska kawai ya zo ya sare ka koko ya soka ma wuka ya kashe ka a banza a wofi.
maka kuma Mafi munin al'amarin ma shine kare ne yake kashe ragon.
To ka gani.
Za ka samu mafi yawanci masu wato kima ne daga cikin al'umma.
Sosai sosai.
Wani can wanda bai makaranta ba, bai da wata kwarewa ko ta sana'a
dama ai duk jahilci ne ke damun su, shi yasa za
kuma kashe shi wannan wanda yake iya amfani. Za ka samu wasu alƙalai ne, wasu likitoci ne, Wasu ma kwanakin baya ba wani soja aka kashe ba a nan Kaduna din wanda aka yi ta kai kawo ana takaddama.
Ka gani? To ka gaya mun.
To.
In dai za a ce soja shi kanshi bai tsira ba, to ina gani ga kai?
Kuma ba wai ga wani ma jami'i ba, wai ga wani gawurtaccen ɗan ta'adda ba fa.
A Kaduna ne aka shiga barikin soja, aka je aka ɗauko babban soja, aka je aka kashe shi a Kaduna nan Kaduna. To ka gaya min, ina tsaro yake? Ba tsaro. Ni da kai sai dai kawai da mu ci gaba kawai da addu'a. To tunda har za a shiga barikin soja a ɗauki babban soja a je a kashe shi, fi sabilillahi fa.
To me ya kamata mu yi ne a matsayin mu na mu mazauna gari? Kuma me ya kamata gwamnati ta yi akan wannan al'amari?
Masha Allah. A yana ga Akwai vigilante group haka da ake ko da akan yi na tunanin yawa Na sa kai da sauransu, wanda suke zama vigilant haka akan dukkanin wani suspicious abun nan haka da ke wakana, ka gane, a within abun nan ɗinmu.
Wato ƙungiyoyin sa kai kenan.
To ina tunanin idan muka ba da emphasis akan wannan abun, lalle lalle insha Allah za a kawo wannan matsalan tsaro ɗin da ke addaba mutane, especially na masu kwacen waya da muke fama da su a yanzu. Ka fahimta?
Na'am.
Mu zama muna sa ido kuma mu samu jajirtattun matasa waɗanda za su iya fita suna patrol haka da daddare domin a gano koko a magance shi wannan matsala da ke abin nan.
fama To mu koma ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki da ya har wala yau a ƙasar ta Najeriya. Ya kake ganin ci gaban tattalin arziki a Najeriya? Akwai wani labari nan da IMF suke ba wato gwamnatin Najeriya kenan shawara akan wai su rage kasafin kuɗi na ƙasa na shekarar 2025 ɗin nan. Suna ganin kamar ba za a iya cimma wannan kasafi ba, ko kuma a ce wannan adadi na kuɗi da ake buƙata don a gudanar da wannan kasafi ɗin. Ya kaga a gaba ɗaya yanayin tattalin arziki a Najeriya, me za ka iya cewa?
To abin sai dai mu ce koma baya gaskiya, saboda in ban manta ba, abin da ke koma ce ba wai sabon abu ba ne, duk da dai an ƙara ɗabbaƙa shi ko an abin nan ɗin shi ne. In ka duba cire tallafin man fetur ɗin nan da ya yi, ba ƙaramin naƙasu ba ne ga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, saboda mutane da yawa sun abin nan sakamakon wannan cire tallafi da aka yi. So kuma ina so in yi wani magana, Malam Rabiu, musamman ga 'yan siyasa ko yaran 'yan siyasa.
Matasan 'yan siyasa ke ko 'ya'yan 'yan siyasa?
Masha Allah. No, Yaran 'yan siyasa nake so in magana akai.
Yaran su wanda suke musu barandan siyasa kenan.
Suke tallata yawwa Suke tallata ayyukansu. Mutum ne za ka same shi, abinda shi ɗan siyasan shi yake baka, to a cikin wannan abun zan iya cewa baka iya magance irin matsatsalin da ke damunka ba, barantana ka zo na kan ƙanninka koko na iyayenka. Kai karan kanka ka san cewa kana shan wuya, iyayenka suna cikin ƙangi na talauci, yan uwanka ma haka, unguwanka ma haka. Amma saboda ƙin Allah, saboda ka faranta ma ubangidanka rai, ka gwammace ka zo ka yi ta yaɗa ƙarya kana domin dai kawai shi ya ji daɗi, ya ɗauki wani abu ya baka, wanda kuma at the end kai ne za ka kasance cikin kunci da talauci. Irin abubuwan nan ne ke faruwa a garuruwanmu. Kamar misali yanzu shi talaka ma bai ma san ma menene ake kira da romon demokradiyyan ba ma. In dai ka ga cewa ka amfana da gwamnati mai ci a garinka, to ka tabbata ka ɗauki wayanka ne kana tafawa, kana tallafa, sorry, kana tallata ayyukansu, ka gane? Yawa, to duk irin wannan abubuwan, amma talaka bai san komai ba, bai amfana da komai a wannan gwamnatin, illa kawai a bakka da zo kawai an zo an kawo street light, kawai an kakkafa muku, ko an zo an yi wani titi wanda bai fi 2 kilomita ba, an zo an muku, shi kenan. Sannan kuma mu ka ga misali, bari ba da misali a jihar Kaduna, most especially wannan karamar hukuma ta wata Zaria. In ka duba cewa ayyukan da yanzu ake ikirarin cewa wane ne ya yi, to ƙarishe ne.
Duk yawanci ƙarishe ne aikin.
To.
Ka gane?
Wato ba shi ya faro su
Ba shi ya fara ba, yawanci ayyukan ba shi ya fara ba, ƙarishe ne. Amma kuma su sai kaga sun zo suna tallata ko suna cewa ai wane ne ya yi.
To amma ba ka ganin ba su da laifi tun da dai su suka ƙarishe ɗin, zai zama a lokacin su ne ai ya zama na cikakken aiki, kuma su suke da alhakin wato wannan aiki kenan.
Eh, amma kuma ai komai Yawa, ai komai sai a rinka yi ana balancing ko ba haka ba? Shi yasa ko a fagen aikin ku na wannan na jarida akwai abin da ake ce ma in-depth analysis. Ka fahimta? Komai za ka yi sai ka tabbatar da sahihancin abu, ka yi je ka yi abin nan da sauransu kafin ka zo ka fara abin nan ɗin shi, ko ba haka ba? Amma wani ma bai ma san ma abin da ma yake faruwa ba ma. Ka fahimta? Kawai shi dai kawai shi yana bin wane, yana bin wane, duk abin da in ya ga wani dan uwan shi ya sa akan wani, shi ma kawai zai je zai copy kawai ko ya shi kenan kawai shi Bukatan shi kawai ta biya.
zai je sharing shi kenan. Ko ya copy and paste. To ina ga kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kana yin wasu rubututtuka da kake matake da "Agajanni mu gyara", ko?
Eh.
Ina ganin haka abin yake. Menene asalin wa'innan rubututtuka da kake yi kuma?
Eh, shi wannan "Agaje ni mu gyara", ka san ba wai ni ne, ni ma kaina zan iya cewa ina ƙarƙashin ta ne.
Menene manufarsu?
Ban manta ba, akwai Aminu Ala, kamar shi ne ya assasa abin nan din. To shi yasa duk muna tare muna wannan abubuwa da shi koko da sauransu.
Ita ƙungiya ce ta siyasa ko kuma abin
A'a, ta wayar ma al'umma da kai na al'amuran yau da kullum da sauransu. In za ka duba a rubuce-rubuce na ma, mun yi wani abu mai taken cewa ɗan takara shi ke da buƙata a wurin masu zaɓe. Bi ma'ana, kai a matsayinka na ɗan takara, kai ya kamata ka biyo ni, ba wai ni a matsayina na mai zaɓe in taso in biyo ka ba. Domin in na tashi na bi ka, to hakan ya nuna cewa ban da mahimmanci a wurinka kenan. Ni ne zan tura ka ai. Ka gane? Ni na yadda da cewa za ka iya mulkana yawa da sauransu.
Za ka iya za ka iya yin aikin da ya kamata.
To kai ya kamata ka taso ka roƙe ni domin ka nuna min da cewa lallai lallai cewa ka cancanta da sauransu.
Ka cancanta.
Ba na mantawa, a ƙaramar hukumar Zaria akwai wata unguwa nan da ake ce mata, na manta, wanda suka fitar da wannan billboard ɗinsu, suka fitar da percentage na wannan adadin graduate da suke da su da sauransu.
yawan waɗanda suka gama jami'a kenan.
Yawwa, ka gane, da suka kafe gana a billboard, ina gaya ma.
Ma'ana kowane ɗan takara ya zo zai ga kamar muradun su kenan da abin da suke buƙata.
Yawwa, ga nan zai gani, To ka gani, inda a ce sauran society mu sun samu wannan wayewar, insha Allahu za a samu sauyi. Ba wani ɗan siyasa da zai zo ya maka ƙarya ko ya ce wai zai maka kaza, zai ma kaza. In ka duba matsalar mu a ƙaramar hukumar Zaria, ni karan kaina, muna fama da matsala ta ruwa. Kusan ya addabi kowane yanki a Zaria gaskiya. In ban manta ba, a unguwar da nake, dan majalisa mai ci a yanzu, yawwa, ya zo domin lokacin campaign ya zo ya ce insha Allahu zai yi borehole a wuraren, to amma har yanzu ba labari.
To amma ya maganar bakan gizo kuwa? Ya dawo ne bakan gizon ya ci gaba da shanye ruwa ko me ya faru?
To ga dai nan dai.
Na san dai malam ya riga ya haɗiye bakan gizo da daɗewa, to kuma
To haka ne suke abin nan. Eh, gaskiya Malam Nasiru dole a yaba mai ta wannan ɓarayin, ya yi ƙoƙari matuƙa, domin ba ma iya wannan ba, akwai wasu ayyuka da dama wanda Malam Nasiru ya yi, sai dai kuma akwai kurakurai da yawa wanda ya yi shi ma. Ya kamata da a ce zai zauna ya gyara su, ko duk da dai kila lokaci ya ƙure masa ko.
To ai an ce dan adam dama tara yake, bai cika goma ba ko?
Bai cika goma ba, gaskiya ne.
Za mu iya cewa To idan aka kalli abin ta wannan fuska, kila a daidaita shi a mizani kenan za a ce. To ina ganin bari mu je hutun takaitaccen lokaci, daga bisani kuma mu shigo da masu kallon mu da saurare don su tofa albarkacin bakin su.
To, masha Allah.
Masu kallon mu da saurare, barkanmu da yanzu, kuma a daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Masha Allah.
Idan muka dawo kuma shirin zai ɗora. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu kallonmu da saurare, yanzu kuma lokaci ne da za ku bugo kai tsaye don tofa albarkacin bakinku a wannan shiri na sharhin jaridu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, da wa muke magana kuma daga ina?
Yauwa, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina maka fatan alheri.
Barka dai, muna maka fatan alkhairi kai.
Ina ma baƙonka barka da zuwa wannan gida.
Masha Allah.
To, yana godiya.
Na godiya.
Masha Allah, kana tare da Habu Uba mai kantin sauƙi Dabai can jihar Katsina.
Malam Habu Oga, me za ka ce a cikin wannan shiri a halin yanzu?
Zan tunatar da bako da yake cewa kamar wannan haɗaka da yake cewa ba za ta yi ko ba za ta yi kyau ba ko kuma ba za ta yi abin da za ta yi, duk waɗanda suke cikin wannan haɗaka asalin wancan ɗan jam'iyyu ne. To ai misali dama ko Allah tashi yin gyara ai zai kawo shi daga cikin, ko Allah tashi yin gyara zai kawo shi daga cikin su. Sabo su kan sun zo sun zama sun masu gyara. Saboda haka waɗannan jam'iyyu waɗanda suka zo suka yi gamayya, suka yi haɗaka, suke so su kawo ci gaba, to mu muna tare da su ɗan Najeriya, kuma muna ƙaunar wani tafiya ɗin wanda yake cewar duba ga cewa ita wannan gwamnatin an zaɓe ta akalla kusan shekara 2 ma har da wasu watanni haka, amma ba su yi nama al'ummar Najeriya komai ba in banda azaba kullum da ake sha. Ina mai tabbatar maka ɗan jarida, in banda waɗannan jam'iyyun da suka kunno kai zuwa yanzu ake ta so a masa rijista, har ma an masa rijista ɗin nan. Ina mai tabbatar maka ɗan Najeriya duk azabar da yake sha da zuwa yanzu ya ƙara shan ninkin ba ninkin. Don Allah ya kawo musu waɗannan kishiya ɗin ne, irin azabar da suke so su ƙara gana mana, to suna ganin cewa lallai waɗannan jam'iyyu da suka fito kai talakawa sun karkata zuwa gare ta. Kuma wallahi wani tafiya tana mata fatan alheri, mu musamman yankin mu na jihar Katsina ba mu tare da wannan gwamnatin ta dubu, saboda ba ta kyautata mana ba, ba ta mana dukkanin abin da ya dace a ƙasar nan. Muna fama tashin hankali, amma ba taki, ba tsaro, ba komai a ƙasar nan. In ka je asibitoci ba magani. Allah ya taimaki waɗannan gamayya haɗaka domin a samu a cimma nasara ga baki ɗaya.
To, amin. To, mun gode sosai Habu Oga mai wato kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina, da wannan batu naka. Assalamu alaikum.
Malam Rabi'u, an tashi lafiya?
Wallahi alhamdulillah, hidimdimu ya jama'a?
A da godiya wallahi, kana magana da Alhaji Abubakar dan Hausa ne, jihar Taraba, Kontagora.
Malam Alhaji Abubakar daga jihar Taraban Kontagora, muna tare.
Babban bako ya shirya, Allah saka mishi da alkhairi.
Amin, amin.
To amma babban bako yana so ya sani wani abu guda da na kacankal ya kamata ya tsaya wurin ba da matsala. Don bai kamata ya sa iyayen yara wurin matsala daga cikin don an kama ɗan ɗanka ya yi rashin kunya. Ko da ka je kana kuka, idan ma kukan jini kake yi, ai ita hukuma sai ta hita batun ka ta yi hukunci akan ɗan ɗanka yi.
Gaskiya ne.
Ko da aka maka, ko da an yi ma ɗan ɗanka hukuncin da baka yadda ba, ina ne za ka je? Babu. To kaga wannan lalacewa hukuma ne, shi yasa ma don an kama ɗan ɗana in je ina kuka a ce a tausaya man, kaga ba ni aka tausaya ma, ƙasa ne aka kashe. To har yau waje uban ɗan ɗa bai da laifi ko kika. In ba ba da ɗan ɗan shi ba, bai iya ansa ɗan ɗan shi. Dole sai an ce ɗauki ga ka tafi ne. To saboda haka dukkan laifi ne na hukuma. Sai magana wani abin kunya, abin haushi, abin Allah wadai da irin Bago ya yi, wai ya ce an yi makaranta, an yi komai, wai amma ba za a buɗa ta ba saboda dalilin tsaro. Ai wannan abin kunya ne, abin haushi ne, abin Allah wadai ne, abin takaici. A ce wai gwamnati ita ce za ta yi wai saboda wasu tsirarin mutane shaidanu, wai su ne za su hana a harkar ilimi da tafi a gaba. Ai kaga har ma ana mashi kirari da manomi, ka duba noma ya gagara. Ka duba tun shekaran jiya ranar Monday barayin da suka fito, wallahi suka zauna cikin daji, ga inda suka yi cincirundo, kwanan su 2 ba su ce ma kowa ƙala ba, wallahi sai da jirgi zai zo ya kawo makamai. Yanzu tsakaninmu da sunan wani kwanta kwanta gore da za ka shigo, duk wanda ke wurin yana aiki jiya sun kame shi, kuma shanun da ke wurin wallahi ba a bar komai ba. To a abin kunya ne ma har gwamna yana kirarin da cewa ya kasa buɗe makaranta saboda maganar tsaro. Wanda abin haushi ne, abin Allah wadai. Saboda haka ba mu da ƙarfi kuma ba mu da dubara, amma dubara mai ita ce guda, mun dogara ga Allah. Allah ya saka muna da abin da suke muna.
Amin, amin.
Amma ba su yi daidai da abin da muka yi musu ba. Saboda mu mun ga mun sha ruwa, mun sha rana, mun yi su kawo, Allah ya kawo su aure nan don mu kukan mu mu share hawaye, amma ƙara mana kuka suka yi. Saboda haka mun bar su da Allah, kuma Ubangiji Allah ya isa muna gare su.
Amin, amin.
Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah tashe ku lafiya.
To amin, muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Malam Muhammad, in ce ma ai karo shaji da.
Gaskiya ne, barka da safiya, da fatan kana lafiya.
An barka da ƙoƙari, Allah ya saka ma da alkhairi.
Allahumma amin.
Tare da daga jihar Lagos.
SSB, muna tare da kai.
To, a gurguje, Allah ya saka dai da alkhairi a karo na biyu, kuma muna wa wannan kafa fatan alkhairi bisa irin wannan dama da suke bayarwa da kuma fito da al'amarin ƙasa.
To, muna godiya.
Zan ɗan yi wani ta'aliki akan bayanin da shi wato kamar da yi.
To, muna godiya.
Gaskiya ne akwai bambanci tsakanin abin da ya faru da abin zaɓen shekara 2015 da abin da yake kan faruwa yanzu. Domin koyar sannan wani ya mun tambaya, na ce to ya saurara a Kaftan TV ai zai ji. To da ya ji ce min to ai bai ba gane bayanan da aka yi na bambancin ba.
To, masha Allah.
To a gurguje na sai yana tare da mu yanzu. Wato bambancin merger da coalition. Ita merger ana yin ta ne ta dindindin, kuma tana iya faruwa, amma mu kalle ta a fuska ta jam'iyya ta siyasa. Wato haɗakar jam'iyyu ne, ko dai su zama guda biyu ko kuma su zama fiye da guda biyu, wanda suke narkar da asalin bukatunsu na asali da suka gina nasu jam'iyyun Domin kawo wani sauyi da kuma gudanar da wato wasu abubuwa don cimma wata manufa ta sauyi din a demokradiyyance.
Jam'iyyun akai.
Ita kuma wannan alaka da ake kulla da aka fi sani da coalition, wato wata alaka ce ake kulla ta ta wucin gadi. Ta wucin gadi akan wata buƙata ko kuma cimma wasu muradu ko kuma bukatu, musamman ta fuskar jam'iyya, wanda idan ku an ce alaka ce ta wucin gadi kenan, kaga ba baya zama narkar da asalin su na jam'iyyu. Ana iya cewar to shikenan mu haɗu a zaɓen shugaban ƙasa, amma zaɓen gwamna da zaɓen 'yan majalisar tarayya ko kuma sanatoci, kowa ya je iya shi ya ba da gudunmawa. So ba dai yadda maslaha da mutual agreement ta kai har aka to, amma yadda ake samun takun saka yanzu, domin a wannan labarai ma ta karanto ta sarkakiya da cewar wasu ma suna cewa
Ba su yadda da
wasu kuma da yawa suna ayyana ma cewar ai ita wannan alaka ita ce maganin jam'iyya mai mulki. Aikin da yake gaban yanzu shine su koma matakin jam'iyyarsu akan tsarin da aka gino a kai, su tabbatar da cewar an kai wannan, wanda in ba haka ba gaskiya lokaci na kure musu. Wannan kenan. Akwai wani bayani a gurguje a dangane da wasu jihohi guda biyu da ka karanto cewar ko a sa musu dokar da abin nan ko kwana.
Dokar ta ɓaci.
Da state of emergency ne ko kuma a'a, domin shi ai abin karta kwana ka akwai sarkakiya ne a ciki. Idan state of emergency ne, kaga dokar ta ɓaci.
Eh, dokar ta ɓaci din ne lalle.
Yawwa, to wannan shine. Sai maganar wannan kwacen waya da rashin tsaro. Magana ta gaskiya, wannan al'amari ne mai girman gaske, kuma a iyaye, gwamnati, al'umma a unguwanni sai sun tashi haikan afujajen an yi maganin wato mu'amala da ƙwayoyi da matasa suke fama da shi, domin Ummul aba'isun bala'i da ƙalubale na tsaro ya ta'allaka ne akan ƙwayoyi da ake fama da su. Ma damar ba a kalli wannan matsalar ta wannan fuskar ba, to kamar ka hau keke ne a cikin sahara ka dinga tukin tsaye, babu inda za ka je, za ka taka kan kujiya ne. Na kuma fatan alkhairi, Allah mai da kuma gida lafiya.
Amin.
Daga
Amin. To muna godiya SMB, Allah ya saka da alkhairi da wannan fashin baki. Wa alaikum salam.
Mara biyu da kai da babban bako, ina muku gaisuwa a sati. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, mun ji sharhin jaridu, Mara kuma a tattaunawa da ya kawo mana, ka yi magana MIF ne take ko?
Eh, IMF. Da wa muke magana amma kafin nan?
Yawwa, to kai yawwa, ta shi Rabi. Okay. Wai IMF ɗin nan su ne muka zaɓa su control din Najeriya, ko kuma a'a, 'yan siyasan mu mu 'yan ƙasar Najeriya muka dafa don su yi control din Najeriya? Tunda MIF ɗin nan su ne za su rinka nuna mana hanyar da za mu bi, in kuma muka bisa, su ne za su nuna mana hanyar da za su karkace. Ni ban sani ba, sai a yi shugabannin da muka zaɓa.
Su kamar hukumar ƙididdiga ne ai, suna ba da shawara ne kawai ko kuma su fitar da ƙididdigan abin da suka hango a ƙasashen duniya ma gaba ɗaya, wanda ciki har da Najeriya ɗin.
Shi kenan, in dai haka ne, shugabannin mu sai Su ga abin da ya dace mana. Sa'annan kuma zan yi korafi wajen ɓangaren tsaro. Yanzu kuna magana akan jami'an tsaron mu da suna fita su shiga unguwanni suna patrol don su kare gari, su kare yan gari, ko?
Gaskiya ne.
To mu da muke aikin mu aiki ne na zirga-zirga, tafiye-tafiye daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wannan jiha zuwa wannan jiha. Ni sai muke ganin jami'an tsaro sun yi tabbatin gadin mutane a gari, sun koma ne sun kafa road block. Yanzu jami'in tsaro, ina gaya maka, in dai kaki ne riƙe bindiga don ya kare mutuncin ɗan Najeriya, shi yanzu aikin ya zai tsare ya titi yana karɓan kuɗi a hannun aiki a hannun jama'a 'yan Najeriya, shine kawai aikinsa. Amma kar ka ma yi tunanin wai wani jami'in tsaro da ka kai shi akan titi yana kan titi don ya kare ya tsaye ɗan Najeriya ne. Wallahi tallahi ya tsaye babu road block da za ka bi a Najeriya ka ga jami'in tsaro a Najeriya ya kafa road block, wallahi bai karɓi kuɗi a hannun. Babu shi, babu ko ina ne Najeriya haka. Wannan al'amari ko kuma abu ya ta cin mu da mu da su gaba ɗaya sun kasa magance mana tsaron mu, kuma ya tsaye mu ba kwanciyar hankali, su su ma ba su kwanciyar hankali, a kashe su a kashe mu, shi ne kawai, ko su daina ko kuma ya sai a ta ci gaba da haka.
To Allah
ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, ra'ayi na ke.
To muna godiya ƙwarai. Amina. Assalamu alaikum. To kaji korafe-korafen masu kallon mu da saurare, musamman kan abubuwan da suka shafi tsaro. Wato akwai wanda ya koken cewa bai kamata kwata-kwata a ɗora ma iyaye laifi ba, kasancewan su dai jami'an tsaron su ne suke da wuƙa da naman yin abin da ya kamata. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Rabiu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, ciyaman na jam'iyyar PRP jihar Plateau.
Malam Rabiu.
Muna tare da Wallahi alhamdulillah.
Ya gida? To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kanun jaridu, Allah ya saka da alkhairi, muna babban bako barka da zuwa.
To barka da lokaci.
To Malam Rabiu, kai tsaye mu zo mu tafi gwagwarmayar haɗakan nan. Wanda tsakani da Allah mu dai mun yi farin ciki da wannan haɗakar. Babban farin cikin mu kuwa, kamar mu a jam'iyyar PRP akwai mu ma muna cikin haɗakar. Amma mu ba za mu shige ta ba kara zuba ne. A'a, yaya ne? Shugabanninmu na can ƙasa akwai sharuɗan da suka bayar wanda sai an amince jam'iyyar PRP za ta iya shiga. In ba iya cimma wa'annan muradun da jam'iyyar ta gindaya ba, to kaga ba ma ciki. Amma to ko muna ciki ko ba ma ciki, tunda wannan gwagwarmaya ce ta kwacen yanci ne da kwatan kai. Tsakani da Allah, a farko abin da za su yi sa tsoron Allah a gaba. Kuma su cire maganar shugabanci a ciki. Yau a ce yau jam'iyyar PRP tana cikin wannan haɗakar, yau ina rikon ciyaman na PRP na jihar Plateau. Yau in ya kasance tafiyar nan za ta yi kyau, an ƙasa za su yi maraba da ita. Ni ba sai na zamto ina riƙe da mukami ko a jiha ko a local government ko a In zan zauna ba ni da mukami don tafiyar nan ta ci gaba, a fito da talakawa daga cikin kunci da hukumar da jam'iyyar APC ta sa su, to muna maraba da shi.
Ko a ward ba.
Saboda yau ba abin da yake cutar mu yake komar da mu baya maganar son shugabanci. Yau a shugabanci irin wannan haɗakar, yau Malam Rabi, inda za a zo a yi babban ƙwarya misali a jihar Filato, yau a ce PRP za ta shiga. Za ta yi akwai wanda ba yi ma da wata jam'iyyar amma ya
To ciyaman.
Kwarewa a shugabancin jam'iyyar.
Na'am.
Ya haƙuri in ba shi dama ya riƙe. Amma yau kan mu zo mu ce yau sai na zama shugaba, yau sai na zama sakatare, to abin da yake karya mu kenan. Wannan haɗaka muna musu fatan alheri. Dukkan jagororin da za su riƙe ta tun daga ƙasa zuwa jiha zuwa ƙaramar hukuma zuwa unguwanni, Allah ya ɗaura su akan daidai, Allah ya mana jagoranci, Allah ya ba mu ikon kawar da gwamnatin APC a mulki Najeriya baki.
To amin. To amin ya.
Malam Rabiu, da fatan za a wuni lafiya.
To muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da safiya, tare da wa muke kuma daga ina kake kiran?
Muna tare da Alhaji Sa'adu Kanayi Kawo, Kaduna State.
To Alhaji Sa'adu, ko za ka ɗan rage ƙaran akwatin talabijin ɗinka ko kuma kai nesa da
Na rage, na rage.
Na'am, to muna tare da kai.
Da farko
Malam Rabiu, da kai da babban bako, na muku fatan alkhairi da fatan Allah ya yi mana taimako ya kawo mana mafita a wannan kasa namu.
To amin ya Allah, muna godiya.
Zan je kai tsaye akan magana haɗaka. Ina kira ga dukkanin musamman 'yan Najeriya masu kishin Najeriya, masu musamman mu kuma 'yan arewa, da mu fito mu ba wannan haɗakan nan goyon baya don mu kuma raka da addu'a don Allah ya kawo mana mafita, ya ba mu nasara mu fito daga cikin wannan matsala na rashin tsaro da matsalar abubuwan da ke damu.
To amin ya Allah.
Kuma na son amfani da wannan dama, akwai wata ƙungiya na ƙungiyar Arewa Ina Mafita, wanda ke ba ko tana da sassa resa a kowane jiha na arewacin Najeriya. Ina kira gare mu wannan ƙungiya kuma mu duba mu fito mu ba wannan haɗakan nan goyon baya don manufanmu ne ya zo kusan daidai da su, tunda su manufan na wannan ƙungiya na Arewa Ina Mafita, da ya za a iya ceto arewa ga wani halin da muke ciki da ƴaƴayenmu da duk wani matsaloli da ke damun arewa na rashin, musamman rashin tsaron nan. So na gane mun haɗakan nan ko kaman mun yi kama da su a wani wurin, saboda haka ina kira ga wannan ƙungiyoyin namu mu zo mu ba wannan haɗakan goyon baya kuma mu haɗa da addu'a, domin Allah shine mai yi, Allah ya yi mana ya yi mana.
To amin ya
Malam Rabi'u, da na so in kira masa da ka sa wuri kayan ka kai kama da wani mutum, amma kuma dai bari in bari.
To tuba nake, Alhaji Sa'adu.
To Allah ya bar da.
To amin, amin ya Allah. To muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Rabi'u.
Barka da safiya, tare da wa muke kuma daga ina?
Ban sani ba ko kuna tare da ni.
Eh, muna tare da kai. Wane ne kuma daga ina kake kiran? Ayya, to da alamun ana akwai tangarɗar na'ura a wannan kira, sai dai a sake kira kuma.
An samu
To ga wani alayi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Afuwan man Rabi, ya canji ne ya ƙara dawowa. Wato akwai wani mukaddama da kaman ka karanto cewar IMF ta ce wato
Tana shawartar Najeriya
ya faru da ɗigo 3, a kaso 3.1 ko?
Na'am, haka ne, da kusan dai ɗigo huɗu da
Sannan kuma suna maganar a sake duba jadawalin wato budget ko na gudanar da to a ayar tambayar shine, ina National Economic Council Committee da muke da shi, wanda yake yana cikin kundin tsarin mulkin Najeriya a kwaskwararre na 1999, ƙarƙashin jagorancin wato mataimakin shugaban ƙasa, sannan kuma gwamnan babban banki da dukkan gwamnonin wato Najeriya suna cikin wannan kwamiti.
na ƙasa, Wannan kwamiti, ƙwarai.
Shi ne ya dinga kallon gudanarwa na tattalin arziki da shawarwari da abin da ya kama da haka wajen gina ƙasa. Ina economic advisors da ake da su wanda shugabanni suke wato naɗawa da abin da ya kama da haka? Ina shi economic minister wanda a karkamanta coordinating economic minister ba aka ce coordinating? Kuma karkamanta IMF ɗin nan da ake magana, a shekara ta 2000, a shekara ta 1974, Najeriya ta taɓa ba ta aron kuɗi. Najeriya, ƙasar nan tamu, ƙasar ka, ƙasa ta, ƙasar mai sauraro, ta taɓa ba wa IMF aron kuɗi. Adadin kuɗin ne na manta, amma mai neman ƙarin bayani ya duba jaridar Vanguard ta ranar 22 ga watan Satumbar shekara ta 2017. Akwai wannan wallafa da Alhaji Alhaji, tsohon ministan kuɗi, yayi, wanda a lokacin yake cewar yana sakatare na finance, yana daga cikin wanda suka rattaba hannu aka ba wa IMF aron wannan kuɗi. Suraka mahukuntan mu idan za su yi da gaske, su yi da gaske. Maganar samun kuɗin shiga, idan ka duba Human Development Index, HID, na gudanar na ma'auni na yadda wato rayuwa take gudana, za ka gane cewar watakila idan ana samun irin wannan karuwa, to watakila a alkalami ne ko kuma su a tarayya, amma ɗan ƙasa a jika yake. Saka idan za a kalli ƙasar nan, a gina ta a kalli ƙasar nan.
Gaskiya ne.
Ita ce daga jihar Lagos a tashi nan.
To muna godiya SMB da wannan ƙarin fashin baki, musamman akan abin da ya shafi shi wannan rahoto kenan na IMF da suke ba Najeriya shawaran cewa ta ƙara duba kasafin kuɗin shekarar 2025. Wato ni yanda nake to ga wani akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai kira na ƙarshe, da wa muke magana kuma daga ina?
Ya gida da jama'a, ya harkoki?
Alhamdulillah.
To madalla, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya kara arziki.
Amin ya Allah.
Wato kun
Da wa muke magana?
A wannan gidan tibin ya riga ya gama mana komai a rayuwa.
Muna godiya ƙwarai.
Kana magana da Ismail Suleiman Falgoran Daji.
Yawwa Malam Ismail, to ka ci gaba.
Wato wannan gidan tibin, wallahi wallahi, a iya amfanin da muka yi da shi na wannan taron da kuke, wannan zaman da kuke, iya shi kadai, na rantse da Allah ya amfane mu. In ka kulo a harkar tsaro da kuke magana, mu yan Falgore muna cikin kololuwar gurin da yake da matsaloli. Amma wallahi a yanzu a irin wannan shawarwarin da muke kallo a TV, na rantse da Allah yanzu ma Rabi zan iya lissafa maka kungiyoyi akalla wanda aka kirkira, wannan da masu zaman kansu ne, wanda ni ina ɗaya daga cikin wanda ni na ji kuma ni a tibin na gani, na ba da irin makamanciyar irin wannan shawarar, wanda wallahi mun samu kungiyoyi da daman gaske waɗanda suke ɗan ayyuka a cikin garuruwa da ɗan daji dukan. Yanzu idan kansu ma'aikatan za su shiga daji, wallahi sai sun ɗebi waɗannan matasan a su ake shiga daji wajen patrol da sauransu.
To alhamdulillah.
To don haka bai kamata a ce iya mu saurara ne kawai mu ji ko mu kira waya mu furta mu ce wani abu ba ne kawai yake da amfani. Ya kamata mu dinka yin amfani da abin da muka ji kuma muke faɗa a bakin mu.
Wannan gaskiya
Mu dinka ba hukumomin mu gudunmawa, sannan mu ke tashi muna shimmata akan kare guraren da muke cikin su.
Gaskiya ne.
Masu kuɗin mu su dinka ba da tallafi na gudunmawa. Wallahi shugabannin nan mara biyu, wallahi ba ta mu suke yi ba a ce za mu kalli shugabannin nan su ne za su kawo mana tsaro ko su kawo mana waɗansu abubuwa, wallahi ba shi ba ne ba. Ya kamata mu tashi tsayin daka mu mai da hankali akan ƙungiyoyi na cikin unguwa, in ma babu su mu kirkire su mu neme su. Domin wallahi ma Rabi, ba dan kada labarin tunda misali jira na ake yi a na wannan ba, wallahi ina baka wani labari akan abin da ya faru yau kwana 4 kenan a karamar hukumar Kubau, nan wani local government nan Ancau, wallahi za ka yi mamaki. To amma idan muka tashi muka yunkura muka ba da gudunmawa 100% kamar inda gidan hukumar gidan tibin nan ta ba mu wannan dama muke ba da shawarwari, ya kamata manyanmu da malamanmu da makotanmu da sauransu su dinka ba da gudunmawa na yadda za mu gyara yankinmu. Yara masu zaman banza mu tahe su, mu san yadda za su yi, mu sa ido a kansu, mu kyautata musu, mu riƙe su hannu biyu. Wannan shine zai kawo ƙarshen tsaro a Najeriya. Amma wallahi wallahi in dai dan batun wannan maganganun da muke mu ce hukumomin mu su ne za su tsaya su kalli wannan abu don gyarawa, wallahi ba Rabiu har yanzu dai ba mu ce ba, muna fatan Allah ya kawo mana wannan jagororin, amma wallahi ya gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To muna godiya ƙwarai, to muna godiya ƙwarai, kuma ina tunanin za mu dakata da ɗaukan kiran daga wannan saboda yanayin lokaci ya riga ma ya harare mu kai tsaye. To kamar yadda mai kira na ƙarshe ya bayyana ne, tasirin ko kuma dalilin gayyato baƙi kala-kala shine su zo su ba mu shawarwari. Dalilin kuma gidan TV shine mu ilmantar, mu faɗakar, kuma mu wayar da kai a zama ma'ana daga ƙarshe abubuwan sun yi tasiri, an samu mafita. Ana samun baƙi mabambanta suna kawo ra'ayoyi mabambanta na yadda za a yi gyara musamman al'amarin tsaro ɗin da ya zama wani al'amari da kullum ake wato korafi a kai. Akwai wani babban malami a ƙasar nan da ya taɓa ba da shawaran cewa da kowace ƙaramin hukumar mulki za ta samar da matasa kimanin mutum 100 kacal.
Ƙaramar hukuma.
A kowace ƙaramar hukuma, wanda za su zama kaman ƙari a kan hukumomin tsaron da ake da su a wannan ƙaramar hukuma, a yi musu matsakaicin albashi. Ina ga a lokacin yake cewa ko da ta 30,000 ne ko makamancin haka, wanda zai zama za su riƙa ba wannan ƙaramar hukuma tsaro. Labarin zai canja, su zama kamar suna supporting, suna ƙarfafa wato hukumomin tsaron da already suke wannan karamar hukuma. Yake faɗan za a samu canji fiye da yadda ake tsammani. Kuma wannan wani abu ne wanda Kowace ƙaramar hukuma a karan kanta, ina nufin jama'an kowace ƙaramar hukuma, za su iya ɗaukan nauyin wannan mutum 100 ɗin. In ma ba a ce duka jama'a ba, kai a ƙaramar hukuma ma za ka samu masu kuɗi mutum ɗaya, biyu, uku zuwa biyar wanda za su iya ɗaukan nauyin wannan aiki. Yake ba da irin wa'innan shawarwari.
Kaman a da an so a assasa koko a ƙarfafa wannan abun, amma duba da wasu dalilai ina ga shi yasa abun ma bai yi yanda ake so ba. In ka duba cewa 'yan bangan da muke da su a cikin unguwa da a da, kamar su na ga su aka fi ba mahimmanci a kan su ba da tsaro ma fiye ma da misali waɗanda su suka dace su ba da.
Su ne hukumomin tsaro. To a taƙaice, a ƙarshe, saboda yanayin lokaci, Malam Abdurrahman, menene kiranka na ƙarshe ga masu kallon mu da saurare kafin mu nan naɗe taburman shirin?
Kirana na ƙarshe ga masu kallon mu da masu saurare shine, a duk abubuwan da muke yi shine kada mu sa son zuciya, kada mu sa son rai a ciki, mu yi shi tsakani ga Allah. Sannan mu duba mu lura da cewa duk abin da in muka yi domin ya amfane mu mu kaɗai, to hakan kaman kuskure ne. Dole sai mu rinka duba na ƙasa da mu ko waɗanda suke cikin ƙangi na rayuwa. Zan jaddada wani magana da na so in yi, wanda a kwana-kwanakin nan naga ana yawan samun bambanci ko faɗace-faɗace tsakanin wannan kabila da wannan kabila ko wannan addini da wannan addini. Ina so in yi kira da babban murya, in kai musulmi ne ko kirista ne, ka sani cewa duk abin da ka yi mare kyau, to ka sani cewa kamar ka yi tabo ne ga wannan addini naka ko wannan kabila naka. So ina kira da mu zauna mu haɗa kanmu domin ciyar da wannan ƙasa tamu gaba ta Najeriya.
To muna godiya ƙwarai. To masu kallon mu da saurare, a madadin shugabancin sashen Hausa a nan Kaftan TV da ke babban birnin tarayya Abuja, da kuma su masu na'uran da suka riƙe mana tashan, da kuma ni da na gabatar da wannan shiri, a madadin bakon namu Abdulrahman Yahaya, wato wanda aka fi sani da Imam kenan, ni Rabi'u Mahmud Kaura da na gabatar ke fatan za a tarba a wani sabon shirin idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.
Imam.
Mu zama lafiya.